Dan kuma yi tambayoyi, ina buƙatan amsa ko daga gare ku ko daga gare su. Dala farillan alula aka ce guda bakwai ne. Allah ne ya faɗa? A'a. Manzo Allah ne ya faɗa? A'a. Wani sahabi ne? A'a. Tabi'i ne? A'a. Shin Imamu Malik ne? A'a. To ya duka littafin Malikiya na ƙanana ɗin irin su Lahallari, Qawaidi ake cewa bakwai ne. Farillan sallah da aka ce ƙwaya 15, Allah ne ya faɗa, manzon Allah ne, sahabbai ne, tabi'i ne, Imam babu. To waye? Kai haji ma da aka ce rukunansa huɗu ne. Allah ne ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, sahabbai a'a. A'a. Abin da ya zo da adadi manzon Allah ya faɗa. Buniyal Islam ala khamsin. An gina musulunci kan abubuwa guda nawa? Biyar. Hatta rukunan imani da ake ce shida, ba manzo Allah ne ya ce shida ba ne. To ya kai aka gano shida ne. Kamar da farillan alola ya kai aka gano bakwai ne. Farillan sallah ya kai aka gano 15 ne. Sunnonin ta ya kai aka gano 18 ne ko 17 ta aka gano. Aikin hajjin ya aka gano aka ce rukunai huɗu ne. Manzo Allah dai bai ce rukunan aikin haji huɗu ba ne, bai faɗa ba. Musulunci ya ce guda biyar da hadisi na Abdullahi bin Umar. To ya kai sauran. To bari mu koma yan Tijjaniya. Sun kasa zikiri kashi biyu. Akwai zikirin amma, akwai zikirin khasa. Akwai khasul khasa na gama gari. Allah ne ya raba? A'a. Manzon Allah ne? A'a. Imam Malik ne? A'a. Waye raba? Shehunansu. Me yasa kuka raba? Me yasa kuka raba? Eh, ku kawo hujja, me yasa kuka raba? To dalilan da yasa suka raba shine dalilan da yasa malamai suka raba tauhidi. Dalilin ɗaya ne duka. Bayan wannan ba wani mai dalili. Dalilin ɗaya ne. To in dalili ne, in kai ka ɗauka ya zama ka dalili, me yasa ni ba dan ɗauka ya zama mun dalili ba? Da me kafi ne? In dai ka ɗauki wannan shine dalilinka, me yasa ni ba dan ɗauka ba? In ka ɗauki wannan shine hujjanka, me yasa ni ba dan ɗauka ba? In kai ka ɗauka ka hana ni ɗauka, ka zama azzalumi, ko ba kai adalci ba. Me mizanka da ni? In kana idda in kai musulmi ne, ni ma ina da ni musulmi ne. Me yasa? Abinda malamai suka daidaita akai shine la mashahata filistilahi, iyakarta kenan. La mashahata filistilahi. Bayan wannan babu wata hujja. Me ma'anan wannan jumla yar karama, wannan press din, cewa la mashahata filistilahi shine ma la nizaa filistilahi, la nizaa. Wai bi ma'ana ba a ja in ja, ba a musu, ba a hancini, ba a jijiyan wuya akan wani istilahi, wato wata ka'ida ko formula da aka kafa ta saboda wani ilimi ya gano ta. Yanzu formula na lissafi wahayinsa aka yi? Ta aka gano in nace 2 plus 2 nawa ne? 4. Haka ne? In nace 2 times 3 me ya nuna? 6. Za a samu saɓani? To amma wahayi aka yi? Me ya tabbatar da haka? Alisikira, bibiya yau da kullum. Haka ne? To sai wani ya zo ya ce to ai yanzu a ce 2 plus 2 4 ne, haka din ai bid'a ne. Dala wannan ya san me yake yi? Yana da hankali? To abin da ya faru kenan wajen irin su farallan alola, farillan sallah, farillan haji, rukunan imani, duk abin da ya faru ba Allah ya ce kaza ba ne, ba manzo Allah ya ce haka ne. Shi kansa kasuwan tauhidin ba Allah ne ya faɗa ba. Bibiya ne. Me bibiya? Yau da kullun ka bi ka bi ka bi ka bi, wannan ma ya bi, wancan ma ya bi, da na bi ni abin da ka bi ya zama daidai, wancan ma da bi daidai, ba mu samu saɓani ba. Kaga sai mu istilahi, sai mu daidaita cewa abin nan haka yake, kuma ba wanda zai zo daga baya ya daga shi. Haka ne? Tauhidin nan ba ma kashi uku ba ne. Akwai wanda suka kasa shi kashi biyu, akwai wanda suka kasa shi kashi huɗu, akwai masu biyar ma, wasu ma suka ce ɗaya ne. Duk an faɗa magabata. Duk kuma ka bi sai ka samu kusan abu guda ne. Yanzu dubi Ba ahli suna su Ibn Taymiyyah suna cewa ba yanqasimu tauhidi ila salasati aqsam ba, cewa tauhidi aka zuwa kashi uku, aka ce tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma wa sifat, ba su ba da ake ta yi. To akwai suka kara ma suka kara zuwa huɗu. Bayan tauhidul rububiyya, uluhiyya, asma, suka tauhidul mutaba'a, kaga huɗu. Wasu ma suka kara suka kai biyar, kuma an kabi sun dai kai haka din. Bayan sun ce tauhidul rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat, mutaba'a, suka ce tauhidul hakimiyya, kaga biyar kenan. Tauhidul hakimiyya cewa menene? Ba mai hukunci, ba a kai ƙara sai wurin Allah shi kadai. Suka ce wannan ma tauhidi ne, dole a yadda ba mai hukunci sai Allah, a kadaita Allah da wajen bauta. Kaga an yi kenan, ba magana yan majalisa, ba magana yan kaza, ba magana yan kaza, inal hukuma illa lillah. An gane wannan? Wani kuma ya ce a tauhidi ma shi a wurinsa ma kashi ɗaya ne kawai, kuma ba da ya mozanta shi. Me dalilin sa? Yace duk wani abin da za a yi na ibada ko babba a cikin kome sunan Allah ne, siffofinsa ne, hukunce-hukuncensa ne, ibadansa ne, kawai ka yadda Allah shi kaɗai ne ake masa, an wuce wannan. Kaga hakan da ya faɗa, kaga duk ya ƙunshi su rububiyya, uluhiyya, asma, duk ya kunshe su. To wannan ka zo kana ja in ja da shi, mai abin ja in ja kenan? Wanda suke ja in ja da raba tauhidi mahaukata ne, kuma akwai jahilci tare da su. Kuma ba Ibn Taymiyyah da ya mutu wajen ƙarni na shida zuwa na bakwai, kace shi ya fara. To Abu Hanifa da ya kakkasa, Abu Hanifa ya zo ƙarni na nawa? A shekara hijira ta shekara 80 kaife shi, ya mutu a shekara 150. Kaga ya zo kusan ƙarni na yau kenan, ƙarni kusan na uku. To shi kuma yaya? Imamu Dabari wanda ya fara yin tafsiri a duniya, shi ma ya kakkasa tauhidi. To shi kuma yaya? Ka tsallaka ka zo kace Ibn Taymiyyah ne, saboda kai azzalimi ne. Ibn Manda ya zo ya ce shi ma ya kakkasa tauhidi, wanda an yi hijira tana shekara 182 ya mutu. Ka zo ka tsallaka shi, ka zo wanda ya mutu a ƙarni na shida zuwa na bakwai, kace shi ya fara. Tarihi ƙarya ne? Ibn Battah shi ma zai kakkasa. Abu Ismail Al-Asbahani shi ma ya zo kakkasa. Abu Yusuf shi ma zai kakkasa. Duk ka tsallaka su saboda ƙiyayya da Ibn Taymiyyah, kace shi ne. In ba ku gane ba, ni yanzu matsalar da aka ce wai na zagi matsalar, na ce ko ba haka ba ne? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, Sheikh Ibrahim Salama ya ce ko, ya ce ko Allah ma, ina da bidiyo din. Su kai kara da nuna. Kai a garin nan ma cikin azumin nan ma akwai wanda a masallacin shehi ya ce ko Annabi Muhammadu. Gashi na social media na gani. To shi kuma ba? Shi kuma ba? Duk su ba zagi Annabi ba, ni ne kawai in zagi ne. Wallahi ba ku da adalci. Wallahi ba ku da adalci. Ba ku mana adalci. Maganar da na faɗa akwai dubbai sun yi ta, amma me yasa hankali bai tashi ba? Sai ni. Allah sauwaka. Haka ba Ibn Taymiyyah shi kare ka kasa tauhidi ba. A malamai da yawa sun yi. Wani ya kasa shi kashi biyu, wani uku, wani huɗu, wani biyar. Duk an yi. Kuma ba wanda ya taba zuwa ce sun yi bid'a. Saboda me? Ka ce adadin kaza ne, ai ba shine addinin ba. Yawan ka zo kai sallah, aka siffanta maka siffan sallan manzo, kai mu fara ma daga alola din. Aka siffanta maka yadda manzo Allah ya alola, sai ka yi ta, amma baka san wannan farilla ba ne, baka san wannan sunna ba ne, baka san wannan musabi ba ne. Shin alolan ta yi ko bata yi ba? Ta yi, ta yi. Ashe cewa ƙwaya kaza ne ba shine manufa ba, ba shine damuwa ba. Wani islahi ne. Ita kanta sallan aka siffanta maka sallan manzo tun daga kabbaran harama har zuwa sallama, kai tsaf, amma baka san shin kabbaran harama farilla ne, sunna ne, baka sani ba. Karatun Fatiha wajibi ne, ba wajibi ba ne, baka sani ba. Karatun sura sunna ne, ba sunna ba, baka sani ba. Ruku'i wajibi ne, ba wajibi ba ne. Dagowa daga ruku'i wajibi ne, ba wajibi ba ne. Sujjada wajibi ne, ba wajibi ba ne. Salatin annabi a tahiyya mai hukuncin sa baka sani ba.
Amma yadda manzo Allah ya haka aka siffanta maka kai, sallar ka ta yi ko ba ta yi ba? Wallahi ta yi.